Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro. Da dai Abubakar ya gan shi, sai jikinsa ya ɗauki rawa saboda kurjinin da ke gare shi. Suka gaisa, ya tambaye shi abin da ya kawo shi. Abubakar ya ce, "Maganata tana da yawa, sai Allah ya kai mu gobe na warware maka zare da abawata." Da gari ya waye, Abubakar ya tafi ya gaida Tausayinka da Sauƙi. Bayan da suka gama gaisawa, ya ce masa, "Abin da ya kawo ni gare ka ɓacin rai ne. Ni ke da wata yarinya wadda nake so, ita kuma tana so na gaba da ƙima. Tun muna yara har muka yi girma. Ina nan ina tashinta za mu yi aure. Ina cikin shawara kenan, zan sa uwata ta tafi a yi mini baiwa. Sai wani attajiri a garinmu ana kiransa Malam Shehu ya ji labarinta. Domin kwaɗayi kawai ya kangara ta, ko da yake yana da matansa huɗu. Irin wannan mutum bai kamata ya zauna lafiya ba. Ba shi yiwuwa a gare ni in zauna cikin garin nan. Ina ji ya aure ta. Saboda haka ne na rasa abin da zan yi domin in fashe wa kaina takaici. Sai na shiga cikin duniya ina yawace yawace har Allah ya kawo ni garin nan. Har aka gaya mini babu wanda ya fi ka sanin magani cikin duka ƙasan nan. Saboda haka na zo gare ka, in ka yadda ka taimake ni in ɗauki fansa a kansu, raina ya huce." Tausayinka da Sauƙi ya ce, "To madalla, ka kuwa kawo kuka inda za a share maka hawaye. Duk abin nan da ya kawo ka, kafin ka faɗi na riga ya na sane shi, domin jiya bayan muka rabu doguwa ta zo ta bayyana mini dukkan abin nan da yake tafe da kai. Amma yadda kake tsammani ba haka ba ne, domin ba kwaɗayi kaɗai ne ya sa attajirin nan ya yi maka wannan abu ba. Dalili dai yana son ɗa ne. An kuwa gaya masa idan ya auri yarinyar nan zai samu." Sa'an nan Abubakar ya ce, "Ashe haka nan ne?" Ya ce, "I, lallai zai samu, domin wannan magana ba nufin mutum ba ce, ikon Allah ne." Sai Abubakar ya yi shiru ya nutsa cikin zurfin tunani, sannan ya ce, "To tun da yake kwaɗayi ne ya sa ya yi mini wannan abu, abu ɗaya ne kaɗai zai faranta mini zuciya, shine albarkan nan da yake nema ta zama masa la'ana. Wannan abu zai yiwu amma da wuya. Ka yarda in yi maka, dukkan haƙƙinsa yana kanka?" Abubakar ya ce, "Na yarda. Abin da duk Allah ya so ya yi da ni akan wannan abu na ɗauka, ni dai buƙata ta ta biya." Ya sake cewa, "Idan kai mini wannan, me zan biya?" Tausayinka da Sauƙi ya yi dariya ya ce, "Ni ba zan karɓi komai daga gare ka ba, domin dukan abu kai za ka yi da kanka. Ka iya ka jure ka samo abin da zan gaya maka?" Ya ce, "Da ikon Allah na iya." Tausayinka da Sauƙi ya ce, "Ina so ka samo mini ƙaron kalgo." Ya ce, "A ina zan sami wannan? Ban taɓa ganin wanda ya same shi ba." Ya ce, "Ba shi a ƙasan nan, amma zan gaya maka inda idan ka tafi ka samu. Ka san ba a ƙasan nan aka haife ni ba, ni mutumin Yala ne, na bar gida tun ina yaro saboda shaiɗancin neman asiri. Na ji kuwa har yanzu ubana yana da rai, yana kuwa begen ganina kullum, domin ni ne babban ɗansa. Zan aike ka wurinsa, shi zai gaya maka inda za ka samu, domin na tuna tun ina yaro nakan ji yana ba da labarinsa." Abubakar ya ce, "Ƙaƙa zai yiwu, gama ka ce rabuwarka da gida shekaru da yawa?" Sai ya sa hannu cikin ratayensa ya kwance wata laya ya ce, "Ga wannan ka kai masa, da ganinta ya sani. In ka tafi ka gaya masa dukkan labarina, ka ce ina gaishe shi, ina kuwa da rai. Ina kuwa so ya yafe mini dukkan irin dangin abin da na yi masa. Idan ya huce ya aiko mini sa'ad da kake komowa, na koma gida. Idan ka cika abin nan da na umarce ka, ka biya haƙƙin dukkan taimakon da zan yi maka kenan." Da gari ya waye, Abubakar ya danƙi hanya yana tafiya. Kwana wannan gari, tashi wancan garin. Wani wuri ya samu abinci, wani wuri kuwa sai ya yi bara sa'an nan ya samu da ƙyar. Da haka da haka, bayan wata 2 ya kai garin da aka aike shi. Da ya shiga Yale tun wajen azahar yana ta yawo yana ta tambayar gidan uban Tausayinka da Sauƙi. Ko ina tafi sai a ce ban mu taɓa jin mai suna haka ba, balle mu san ubansa. Da ya gaji da tambaya sai ya yi zaune a gindin wata itaciya. Can sai ga wani dattijo ya zo zai wuce, ya tashi ya tare shi, ya faɗi ya gaishe shi ya ce, "Tambaya nake yi, Ni baƙo ne daga wani gari ana ce masa Zauna da Shirinka. Wani babban boka ne ya aiko ni wurin tsohonsa, shi kuwa tun yana ƙarami ya ɗora. Yana can yanzu ya yi arziki, ni kuwa domin ragon azanci na da zan fito ma na manta in tambaye shi sunan ubansa, shi kuma bai gaya mini ba, ko Allah ya sa ka san shi? Dattijon ya tsaya ya yi shiru ya sunkuyar da kai. Ya daɗe bai yi magana ba, sa'an nan Abubakar ya ce, "Me ya same ka? Domin na tambaye ka kawai, wannan ya isa ya ɓata maka zuciya?" Dattijon ya ce, "I, wannan magana da ka faɗi ta tuna mini da abin da ko da yake a cikin raina." Abubakar ya ce, "Sannu baba, da na san wannan magana za ta ɓata maka rai da ban tambaye ka ba." Sai tsohon ya ce, "Babu komai, Allah shi ne sarki." Sannan da Abubakar ya ga dai hankalin tsoho bai kwanta ba ya ce, "Baba, don Allah ka faɗa mini abin da ya ɓata ranka." Tsohon ya ce, "Ka ji ɗana, ina da wani ɗa kamar yadda ka faɗi. Yau shekaru da yawa ya ɗora amma ya mutu, shi ne abin da nake tunawa kullum. Da kai mini magana kuma ya sake faɗo mini a rai." Abubakar ya ce, "Yaya ka tabbata ya mutu?" Tsoho ya ce, "Tun shekarun nan da ya fita gida ban ga wanda ya gan shi ba, ban ko ji labarinsa ba. Shi ne ya sa na tabbata." Abubakar ya ce, "Yaya kamannin ɗanka suke?" Sai tsohon ya siffata masa shi, ya ce, "Amma wannan tun yana yaro ne, ba wanda zai gane shi yanzu." Sa'an Abubakar ya ce, "Kada ranka ya ɓaci, wataƙila Allah ya kawo ni nan domin ka sami labarin ɗanka ne." Tsoho ya ce, "Wannan ba shi yiwuwa, abin da aka yi shekaru da yawa ya wuce, ko yana da rai ma yaya zan tabbata?" Daga nan Abubakar ya sa hannu aljihu ya fito da laya ya ce, "Duba wannan abu ka gani ko ka san shi?" Sai dattijon ya karɓa ya duba da kyau ya ce, "Daga ina ka sami wannan?" Ya ce, "Shi ne mutumin da na gaya maka ya bani in kai wa ubansa domin shaida." Dattijo ya ce, "A Allah sarki, shi ne mai aikata abin da ya ga dama, babu kuwa abin da ba shi yiwuwa a gare shi, babu shakka Zakari yana da rai." Daga nan ya ce, "Zo mu tafi gidana, na ƙosa in ji dukkan labarinsa." Sai suka tafi gida, ya saukar da shi aka ba shi abinci ya ci ya huta, sannan ya gaya masa dukkan labarin ɗansa. Dattijon ya ce, "Da ikon Allah sai na aika masa ya komo gida." Ya sake ce masa, "Kai kuwa menene gaminka da shi har da zai aiko ka tafiya mai nisa haka da wahala da rashin sanin wuri?" Abubakar ya ce, "Dalilin saduwata da ɗanka wani abin baƙin ciki ne ya same ni a garinmu wanda na kasa daurewa. Na yi fushi na fita gida neman sakayar abin da aka yi mini. Ina cikin yawace-yawace na har Allah ya kai ni garin da yake. Aka gaya mini shi kaɗai ne zai iya fashe mini wannan takaici. Da na tafi na shaida masa, ya ce ya bani amma sai na samu masa ƙaron kalgo tukunna. Da ya faɗa mini haka na ce masa ban san inda zan same shi ba. Shi yasa ya aiko ni gare ka. Ya ce domin sa'ad da yake yaro yakan ji kana ba su labarinsa da inda ake samu. Dattijon ya ce, "Wani abu aka yi maka da zafi haka har da za ka yarda ka sayar da ranka gama samun wannan abu sai wanda Allah ya nufe shi da ganinsa?" Ya ce, "Aure nake nema a garinmu, wani altajiri ya ƙwace ta ba girma ba arziki. Ni daga zatona kwaɗayi ne kawai da alfarmar dukiya, amma da na zo na gaya wa ɗanka ya kau da ni cikin wannan jahilci, ya ce dalili dai saboda an gaya masa sai ya aure ta sannan zai ga kwansa. Shi kuwa buƙatarsa kenan gaba da komai cikin duniya, gama bai taɓa samun ɗa ba. Sa'an nan na nemi taimako wurin ɗanka. Abin da za a haifa masa maimakon albarka ya zama ƙasaitaccen lalatacce a duniya wanda zai jawo masa kowace irin musiba, ya zama ya gwammace ya mutu ba shi da ɗa. Ya ce zai bani amma sai na kawo masa ƙaron kalgo." Dattijon ya ce, "Samari, abin da ya fi kyau ka haƙura ka bar shi sai ga Allah ya saka maka, domin wannan abin da kake nema ba abin kirki ba ne, bai kamata ka saka mugunta da mugunta ba, ka bar Allah shi ne mai hukunta tsakaninku. Tsohon ya yi rarrashinsa, tsohon ya yi ta rarrashinsa, da dai ya ga bai ciyo kansa ba ya ce, "Wannan abu da ka gaya mini ban ji daɗinsa ba, amma tun da yake dalilinka ne na samun labarin ɗana, lallai ba zan iya ƙin taimakonka ba, ko da yake abin da kake buƙata ba mai kyau ba ne, amma ka sani da wahala mai yawa a gabanka, ko rabin tafiyar ma ba ka yi ba tukuna. Inda za ka samu abin nan sai ka rabu da mutane ka shiga cikin dawar rukuki. A nan ne in Allah ya maka katari ya gajarce wahalarka za ka samu, amma fa kai samun abin nan sai namijin gaske.
Idan ka ji maganar da na gaya maka, gwamma ka koma gida ka haƙura ka bar shi ga Allah. Abubakar ya ce, komai wuya in dai zan samu ba ni komawa gida. Na gwammace garin neman wannan abu in mutu da in koma gida in zauna ina ganin takaici kullum. Dattijan ya ga dai ya ƙwalla Faransa ga tafiyar ya ce, ka kwana biyu ka huta, sa'an nan in baka guzuri ka tafi.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.